Shahararren malamin Wahabiyya Izala, wato a Sheikh Alƙali Zaria, shi ma ya fito ya fusata, ya mayar da zazzafan martani zuwa ga babban malamin Wahabiyya Izalan nan, wato Malam Musa Lukuwa, akan ɓatanci da ya ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar cin mutuncin iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam, inda Sheikh Musa Lukuwa ya fito ya yi irin maganganun ne da zaka ji da yawa daga cikin malaman Wahabiyya suna yi na kai iyayen Annabi wani waje wanda ba aljanna ba, da ƙoƙarin rushe darajar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Alƙali Zaria ya fito ya bayyana wa duniya cewa duk wanda kaga yana cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba 'yan aljanna bane, to munafiki ne. Wallahi na yadda da wannan maganar. Allah ya saka Sheikh Alƙali Zaria da alkhairi, wannan gaskiya ne. Idan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba su shiga aljanna ba, wa zai shiga? Wa Annabi in Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ceci iyayensa ba, wa zai shiga? Suna ɗauko hadisi su ne mai fassarar gatari, wanda duk malaman addinin Musulunci sun faɗa, sun ce hadisin nan in a ce ma ya inganta, a ya ma inganta, a bar shi a ya inganta, amma fassarar da suke yi ba haka bane ba, ba haka bane ba. Ana magana ne akan Abi Lahab, wanda Alƙur'ani ma ya faɗa tabbat yada Abi Lahabin watab. Alƙur'ani ma ya faɗa. Ko iya nan ka tsaya kai ka san cewa an wanke iyayen ma'aiki, amma su zo suna ta abin nan, suna ta fassarar gatari da sunan kuma wai a haka su ne Ahlus sunna. Yanzu haka dai Sheikh Alƙali Zaria ya fito ya yi kaca-kaca da shi Malam Musa Lukuwa da masu irin wannan ra'ayi nasa na cin mutuncin iyayen ma'aiki. Ku kasance tare da mu don jin bayanansa.
Duk wanda ka ji suna jingina iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wuta, ya sunansu? Wallahi munafikai ne. Wa minhum allazina yuzuna an-nabiyya.
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن.
Allah ya ce
قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
ورحمة للذين آمنوا. Allah madaukakin sarki ya ce wa minhum allazina yu'zuna an-nabiyya, daga cikin munafikai akwai masu cutar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa yaquluna huwa udhun, har su ce wa manzon Allah ya annabi kunne ne, duk maganar da aka yi sai manzon Allah ya ji. Allah ya ce qul ga ya musu uzunu khairin lakum, kunnen da kuke gaya manzon Allah alkhairi ne a gare ku, dan shi yuminu billahi, yayi imani da Allah, wa yuminu lil mu'minina, yayi imani ga mu'minai, wa rahmatul lil ladina amanu, kuma annabi rahama ne ga masu imani, wal ladina yuzuna Rasulallahi, duk waɗanda suke cutar da manzon Allah, lahum azabun alim, Allah ce suna da azaba mai raɗaɗi. Siffa ta 10, duk mutumin da zaka ga al'amuransa ƙarya ce kawai muraratan, ya sunansa? Munafiki ne. Kana riƙe da waya mai tsada ba ɗora tukunya a gidanku ba, ya sunanka? Munafiki ne. Ya sunanka? Tsakaninmu da Allah, lokacin da muke yara iyayenmu sun bar mu da yunwa. Daidai ne yanzu kana riƙe da wayan naira miliyan 1 ko sefa miliyan, sefa miliyan fa, wayar sefa miliyan 1, a ce an kwana da yunwa a gidanku, ka ce kai ba munafiki ba ne? Wallahi akwai mai gidan da tuntuni Allah ya rubuta zai mallaki gida, saboda hidimar iyalansa har yau bai mallaki gidan ba. Amma marasa imani sun taso suna riƙe manyan. Akwai wanda yanzu in aka haɗa kuɗin wayoyin 'ya'yan shi zai samu gida, a haɗa kuɗin wayoyin 'ya'yansa zai samu gida, amma har yanzu haya yake saboda tsabar ƙarya. Ko wani ma ga wayar a hannunsa amma ya kwana da yunwa banza. To me amfani wannan wayar? Billahi lazi tuni zan anshi kuɗi na in ci soye ko tsire ko balangu naman rago, in ɗora da oriba, wallahi tallahi in ɗora da oriba. Mutane sun ɗau ƙarya, wayoyi ne yayi kaza ni ma sai na yi. Rayuwar ƙarya.
An yi magana wai capacity, ya ce a shi capacity ne, shi capability ne ba. Kaji manya waɗanda suke gaba da capacity, capacity ƙarya. To yau ƙaryar fa har a addini, har a addini. Allah ba mu labarin ku a farkon suratul munafiquna.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Wallahu ya'lamu.
والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Allah yana magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ce idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo wurinka ya Rasulullah, kalu cewa suke nashhadu innaka la rasulullah, mun shaida cewa kai manzan Allah ne. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, ko su faɗa ko kar Allah ya sa su faɗa, Allah ya san kai manzan sa ne. Wallahu, Allah da kansa, yashhadu, ya ba da shaida, innal munafiqina lakazibuna. Allah ce munafikai makaryata ne, duk mai ƙarya munafiki ne. Annabi ya faɗa a hadisi salasun man kunna fihi fa huwa munafiqun khalis. Abu uku duk wanda ya tsinci kansa a ciki ya zama tsantsar munafiki, gogaggen munafiki. Idza hadatha kadhaba, duk sanda zaka yi labari kake shararo ƙarya, munafiki ne kai. Wa idza wa'ada akhlafa, duk sanda aka yi alƙawari da kai ka saba, munafiki ne kai. Wa idza tumina khana, duk sanda aka amince maka kai ha'inci, munafiki ne kai. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. To sifar munafikai ta ƙarke ita ce rantsuwa da Allah akan ƙarya. Wani bayan yi ƙaryar ba ta ishe shi, sai ya ƙara da rantsuwa da Allah akan ƙarya. Ya ce wallahi akan ƙarya, tallahi akan ƙarya, billahi allazi la ilaha illa huwa, kuma akan ƙarya. Munafiki ne kai, munafiki ne kai. Allah ka raba mu da munafurci. Yan uwa, na ga wannan wakilin lokacin ya zo ya tsaya mun akai. Wallahi yan uwa, mu nisanta kanmu daga munafurci. Ka dubi waɗannan siffofin guda 11 da na ambata, a ina kake? Wani faɗi 11n ba inda ba shi. Wallahi tallahi akwai wanda gaba ɗaya cikin 11n nan ba wani junction da ba shi. Wani ya ɗan rage ɗaya, wani ya rage biyu, wani uku, wani an raba biyu daidai wa daida. Allah ka tausaya mana. To tsaya ka ji azabar da Allah ya tanaza wa munafukai a Qur'ani, kabba inda Allah ya ambaci zai wa Fir'auna ita, ko Hamana, ko Ƙaruna, ko Bukhutu Nasar, ko Quddaru, ko Daƙayanusa, ko Abu Jahal, ko Abu
Alhamdulillahi, Sheikh Alƙali Zaria kenan a yayin da shi ya fito ya bayyanta kansa ga irin wannan aƙida ta Wahabiya Salafiya ta Izala ta cin mutunci iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam. Duk da yana ba Wahabiya, amma Sheikh Alƙali Zaria an ji bai yadda da wannan fatawa tasu da suke bayarwa ba. An ji yacce ya ma bayyana cewa duk wanda ya yadda da cewa iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam suna wani waje ba aljanna ba, to munafiki ne. To kuma haka abin yake. Kuma bugu da ƙari, duk wani malamin Wahabiya da shi ma bai fito ya barakanta kansa da ya yi raddi akan masu irin wannan ba, ya yi shiru, to wallahi munafiki ne. Aƙidar su ɗaya, shi ma yana kan wannan fahimtar, kawai ya yi shiru ne, baya so ya fito ya magana ya nuna aƙidarsa kenan, ya rasa mabiya ai mai ca. Amma duk wanda yake son Annabi sallallahu alaihi wasallama da gaske, ya kamata ko a ina yake, musamman malaman Wahabiya da su aka yi wa tambari da wannan mummunar aƙida, ya kamata ya fito kamar yadda Sheikh Alƙali Zaria ya fito ya raddi ya baranta da su, ya kamata ya fito ya wallahi duk wanda ya shiru, wallahi duk wanda ya shiru ya mukus, shi dai bai ce komai ba, munafiki ne. Akwai wannan aƙida a zuciyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fi sau gaba yake da kowa, sai ka sa soyayyarsa a gaba fiye da kowa, kuma sai ka so iyayensa, wallahi tallahi zaka cika kana son ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wannan shine gaskiya. Allah ya saka Sheikh Alƙali Zaria da alheri. Ku kasance tare da mu a wannan tasha, za mu ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.